Akwai mutumin da isa ni kuma shi ya ban izini, ya ce ka faɗa a wa'azi. Ya ce wallahi malam, ina addu'a Allah kada ya sake bani ɗa. Subhanallah. Na ce Alhaji, me ya faru? Ya ce ɗa. Ya ce wallahi ba na son ɗa. Ya ce ai wanda bai san bala'in ɗa ba shi yake roƙon Allah ba shi ɗa. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce ka faɗa kanka tsaye. Ya ce ni a duniya ba da matsala irin 'ya'yana. Ya ce malam, ina da arziki, ina da rufin asiri, na ba su kuɗi suka yi karatu, na ɗauki nauyinsu, na gama wahala a kansu malam, na koya musu business, na ɗora su akan hanyar arziki. Ina gani yanzu hutu ya zo mun, ina kwance a gida, ina cin abinci, ina ɗan zagayawa, ashe yara na malam sun gama faskare ni. Ya ce sai da na zo ban farga ba sun gama karya ni gaba ɗaya. Sai gashi na tarar da 'ya'yana sun je sun buɗe wani kamfani irin nawa, sun ɗebe customers ɗin, sun ce wannan kamfani ya samu matsala, ku dawo nan gurin. Wallahi tallahi nake gaya maka. Yace kuma da rijista ta da komai. Yace saboda tsabar yadda irin ko turn over ɗin kamfanin ma ni ba na dubawa, na basu. Yace ashe sun haɗa baki da uwarsu. Uwarsu ta ce musu ku samu ku mallaki naku, kun ga babanku yana fa da 'ya'ya ba ku ba, don haka in ya tara kuɗin nan 'ya'yan wance ne, in ubanku ya mutu wance ta fi ni ƙarfi a wajen ubanku, wallahi tallahi su za su cinye. Don haka uwarsu ta zuga suka haɗa kai da shi. A taƙaice ma ya zo yana magana malam, yana yaran yana faɗa suna faɗa. Ya ce ashe kun yi ƙarfi kenan. Ya ce malam sai ga shi da ni da ɗana muna nuna yatsa malam. Ya ce wallahi malam da ba dan ina da wato da sauran nisan kwana ba da tuntunin kun binne na yi. Ya ce na ɗebi watanni ba na iya bacci, da na tuna gabana ne yake faɗuwa. Ce ɗana ya nuna mun yatsa ya yaƙe ni akan wannan. Ya ce to wannan abu ɗaya ne na gaya maka a cikin abubuwa ɗaruruka. Ya ce yanzu malam wallahi tallahi malam ‘ya'yana sun haɗa baki ba sa mun magana. Ya ce wallahi zan yi kiliya da ɗana a gidana, ya wuce na wuce, wallahi ba zai kula da ba. Kuma ku rinƙa lura ko yanzu a tarbiyyar da ake a yanzu, in ba sa'a ka ce ba za ka ga yaro in kai masa abin da baya so sai ga ya ɗauke mauta, sai ka neme shi ka rasa, ko kuma ka ga yana fushi da kai, ko ka kira shi zaka aike shi ransa a bace. To wannan yaron in yayi ƙarfi zai yaƙe ka. Tun yanzu ka fara murƙusarsa tukunna, ka tabbatar ka fi ƙarfinsa.
Wani yaro ne, to babarsa tana kiran babansa baby. Babban malami ne fa, amma ake kiransa baby a gida. Kai kuma yaro a shera nan kirin kaji kawai sai ta ce je ka kira babanka. Yana cikin jama'a ana taro ana ta wa'azi, ta ce yaro yana zuwa ce baby. Sai wannan ya kalli wannan, wanda ana kallon waye baby a nan, sai ce ana kiran ka a gida. Kaga a waje shek ne ba baby ba ne. To kaga abin. To saboda haka mata kasu yadda a ziga su su rigima da maza. Duk wanda yake ziga sun nan to ba zai musu abin da Allah ya musu ba, tozarta su zai. Sannan matsala ta uku